Assalamu alaikum. Barkanki da warhaka.
Amin wa alaikum salam. Barka dai.
Kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya ayyuka, ya gari?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Habib Muhammad, amma an fi sani na da Habson. Amma colleagues na, classmates na suna kira na Ten Ten. Kina so na ji sunan jarumar?
Sunana Bintu Gwani Mustapha, wacce aka fi sani da Ummi G.
Da fatan dai da ni da ke duka mun san me ya haɗa mu a nan ko? To, ba tare da na cika ki da surutu ba, bari in baki dama na fara jin ra'ayinki akan namiji ko irin wanda kike gani ya dace ki bashi soyayyanki haka.
Ra'ayina ga namiji?
Eh.
Irin kaman irin namijin da nake so?
Yauwa, eh, irin wanda yake burge ki kike so haka.
Ka san mu mata yawanci muna son dogon namiji. Ka gane? Amma gaskiya ba na son farin namiji saboda fararen maza suna min kama da 'yan daudu. Farin namiji bai na min kama da 'yan daudu, gaskiya bana ra'ayin fararen maza. Amma ina son dogo. Ka gane? Ba zan dai ce irin baƙi sosai ɗin ba, amma dai ya zama daidai daidai. Da gemu, ina son mutum gemu. Ka gane ba? Ya iya ɗaukan wanka, in ya sa shadda yana mishi kyau, in ya sa ƙananan kaya kyau yake mishi. Kaman dai ina hangowa kayana.
To, kina son dogo amma ba fari ba.
A'a, bana son fari. Fararen maza ba sa maka kama da 'yan daudu ne ko kai ma? Farin namiji ne yana min kama da 'yan daudu.
To, kafin na fara nawa, zan so in baki dama saboda ni idan na fara gaskiya surutu na yayi yawa, kuma kada kiga kamar na hana ki yin magana.
Kar ka damu fa, ina daidai da kai.
To, na baki dama ki bani irin kalan shauƙin soyayya da kike so ko kike ji a tare da ke.
Gam akan saurayina.
Kalan soyayyar da dai kike buƙata a rayuwanki.
Ok, wanda saurayina yau?
Eh, wanda kike so a miki.
Ina son kulawa sosai. Kulawa, ka gane? Kulawa kamar duk da yawan kira a wani lokaci ba wai shine irin namiji yana wai son ka, irin yana kula da kai ba. Amma dai duk da haka mu mata muna son irin wannan abu. Ya zama kana kira na akan lokaci, ko kuma ni duk lokacin da na kira ka in same ka, duk lokacin da na so in gan ka in gan ka. Kawai kamar yadda ni in na so mutum ina son mutum zan zauna da kai kaɗai kai ɗaya. Haka ni ma nake so namiji shi ma in zai so ni ya so ya zauna da kai kawai ni ɗin. Saboda ni zan yi ƙoƙari duk farin ciki a soyayya ni zan yi ƙoƙari in bashi. Saboda haka bana so ma ace na kula wata. Saboda haka saurayina ni kaɗai ce bai da wata budurwa.
Amma kuma an ce duk son da mace take ma ba yadda za a yi ya zamana kai kaɗai ne a wajenta.
Eh, amma wanda nake so ɗin, wanda nake son shi sosai inda shi kaɗai ne. Amma ba haka ba dole akwai 'yan nawu ai.
Wai kenan.
Akwai su, amma dai ya san dai shi kaɗai ne nake so.
Ba kya son shi kenan?
Ina son shi mana.
Ba ta.
Ha! Ina son shi. Ai ka ji tukuna, ba za ka taɓa haɗa abu biyu ka so ba. So ɗin shi ɗaya ne. In ka so ɗin abu ɗaya shi za ka so. Kawai sauran duka.
Kin san akwai so akwai ƙauna. A cikin so da ƙauna wanne kike mishi?
Ƙaunar shi nake.
Ƙauna.
Ina son shi, ina son shi ba don komai ba saboda Allah nake son shi, kuma duk yanda yake ina jin yanzu haka duk yanda yake haka nake son shi, kuma a gaba ma haka zan ci gaba da rayuwa da shi. Ina.
San duk wanda yana da saurayi ba zai zauna kan kujerar nan ba.
Eh to haka ne. A nan ɗin bani da shi, amma in na bar nan ina da shi. Ka gane?
Kuma ai da farko da na tambaye ki, da fatan ni da ke mun san me ya kawo mu nan.
To ai shi yasa na gaya maka a nan ɗin, eh, ina da saurayi a nan. Amma in na bar, in na bar nan, so ba kai ba ne saurayina, saurayi.
In kika bar nan kina da saurayi, kina nan kuwa baki da saurayi. A cikin abu biyun nan dole ki ɗau ɗaya. Kina da shi ko baki da shi. Domin kujerar nan na mutum ne wanda ba shi da saurayi. Ba wai na mai saurayi ba.
A nan da ban da saurayi, amma in na bar nan ina da saurayi.
Har yanzu amsar naki biyu ne ai. Eh ne ko a'a?
To bani da saurayi.
Super. Shi ne kawai. Sabida duk wanda yana da saurayi, kujerar nan ba nashi ba ne. Kuma shi yasa na tambaye ki tun a farko na ce da fatan kin san me ya kawo mu nan sabida a fahimci juna sauransu. Kin ce min kina son irin kulawa a soyayya. Irin kira.
Irin yawan kira, ka damu da ni sosai. Na ce maka ko kaina yana ciwo, ka kira a waya, ka yi wannan, in ta kama ka zo gidanmu. Ka nuna da irin ka damu sosai ɗin nan.
Ƙauna kenan. Ƙauna ne kaɗai zai sa haka. Kin san SO yana da limit. Akwai limit nashi. Saboda duk auren da Allah ya shiga so ba tare da ƙauna ba, da zarar an samu ɗa zai kiga soyayyan ya koma kanta.
Haka dai ake ce.
Ba ake cewa ba, haka yake. Da yawa sun faru. Amma in har aka yi sa da ƙauna ɗin, ƙaunan yana nan. Ko me ake yi, ko me za a yi ba a raba wannan ƙauna. Mutuwa ne kaɗai. Hakan.
Haka dai.
Ni ma dai irin ra'ayin namu na ne kusan ɗaya. Sabida ina son macen da za ta damu da ni, wadda ko da mun yi aure zan ba ta kulawa, zan taya ta aiki irin sai wani tsifa.
In kuma da gaske kake?
Da gaske.
Za ka iya yi?
Ni a ciki.
Za ka ba lalle za ka sa.
Tun yanzu ma zan fara.
Ko irin shara haka za ka ɗan taya?
Zan taya ta. Ƙauna kenan. Har girki zan taya ta, wanke wanke duka tare za.
A girki kuma wani abu daban kuma su fi kyau. Kicin dai shara da sauransu shine.
Tsaya, yanzu tana kicin. Sai in je in same ta ina mata hira, ai as in na taya ta girkin.
A gaskiya kam haka.
Kuma za ta fi yi da sauri.
Gaskiya.
Ina son hakan.
Gaskiya hakan yayi mun sosai.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ki karɓi blush na. Kin ɓata rai fa. Kin san yadda murmushi yake miki kyau? Hajiya dun fa. Hmm? Ah, akwai wani tambayan da zaki mun?
Eh, ina da tambaya. Me yasa ka bani fulawan?
Na baki ne sabida ra'ayina da naki ya zo ɗaya. Kuma bazan ɓoye miki ba, kin burge ni. Salonki, murmushinki, ni ba mutum ne wai wanda nake da burin wai a'a sai mace fara, kyakkyawa, doguwa, waye. Hali nake dubawa, duk wanda ra'ayina da nata ya zo ɗaya.
Kai yanzu wa ya baka tabbacin yana da halaye masu kyau?
Eh, an ce ba a yabon ɗan kuturu da yatsa sai yayi shekara 40 ko? To amma ni zuciyata ne ta faɗa min haka. Already ya riga ya faɗa. So bazan iya yanke mar hukuncin cewa kar in yarda da ke ba. Kin san zuciya tsoka ne.
Na ji ka ɗan burge ni, amma ba lalle ba ne in amshe soyayyar ka lokaci ɗaya.
Eh, na sani hakan da kamar wuya, amma kuma na san zaki kawo da yardan Ubangiji.
Me ya baka ƙwarin gwiwa haka?
Na ga hakan a idonki.
Ka san ko hakan ina maka ne, ka san ka ce wulaƙanta ɗan adam bai da kyau. Ka san ina ma haka ne ko saboda kar ka ce na wulaƙanta ka.
Ko kin san kallon da zaki wa ƙawarki da kallon da zaki wa saurayin da ya burge ki daban ne?
Yanzu kai me ka gani kenan?
Na ga abubuwa da yawa a tare da ke na zauna.
Su Su ne.
Ko da na faɗa miki za ki ce ba haka ba ne, amma kuma hakan ne.
Haka ne?
Ko za ki gwada iya yin murmushi?
Saboda me yasa?
Saboda akwai abin saƙon da nake so in isar miki.
Kuma sai na murmushi.
Sai kin yi murmushi, saƙon zai isa daidai. Na gode da murmushi. Rayuwa da ke a GU zai yi armashi sosai.
Haka ne?
Sosai ma.
Amma ka san har yanzu ban ce maka na amince da kai ba ko?
Na sani za ki amince.
Wannan yana da kyau sosai.
Wannan duk ba wani abu bane. Ko kina so in goye ki ne? Ba kin ce kina son kulawa? Duk akwai haka a cikin so da ƙauna. Amma dai na fi ba ƙauna ƙwarin gwiwa. Saboda ni na riga da na sa a raina cewa so yana da limit. Kuma na yarda da hakan. Na ga da yawa. Shi yasa nake neman dama na samu matsuguni a cikin wannan masarautar naki. Mai abubuwan al'ajabi da yawa.
Gaskiya har yanzu da sauranka. Don har yanzu ba zan ce ka yi min 100% ba.
Eh, mu maza mu da lokaci ɗaya muke ganin abu mu ji ya burge mu. Kuma mata ba a san ku da haka ba dama.
Amma ka san wani abu ɗaya? Gemun ka ya min kyau.
Da zan aske shi ma, amma tun da kin ce haka na fasa.
Haka ne?
Ko ba komai in na gani zan dinga tunawa da ke ai. Ko ba komai ke kyakkyawa ce, masha Allah. Kin iya murmushi wannan ko da mun yi faɗa a gida, in kin yi min murmushin nan ina ga na yafe komai.
Haka ne?
Sosai. Na so ki zama WE ta. Wadda za muyi rayuwa mai tsayi. Tsayi.
Ba na son yaudara.
Ba wai yaudara ba ne. Ki duba cikin idona za ki fahimci abubuwa da dama. Domin kallon da nake miki ba shi nake wa kowa ba.
Wane irin alƙawari za ka ɗauka na za ka kula da ni?
Zan iya miki alƙawari zan baki duk wani kulawa da kike da buƙata a rayuwa. Eh, kika ce kar na matsa da ke na abin kar na matsa kusa da ke na ɗau ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Ba zan tashi a wajen ba.
Haka ne?
Fiye da hakan ma zan in dai ke ce.
Kana da budurwa?
Bani da budurwa.
Faɗa min gaskiya.
Ne da sabida ni na yi soyayya na tsawon shekaru kuma daga baya na yi aure.
Sorry. Yaudaran ka take kenan?
To, bazan yanke hukunci ba saboda ni ƙaramin mutum ne mai ƙaramin hali. Kin san ba alfahari da arziki, ba alfahari da gida, ba alfahari da mota. Amma kuma abu ɗaya da na sani da nake da shi a rayuwa shine duk inda aka ce ga sana'a, in dai sana'an ba ya saɓa hanyar Ubangiji ba, ba ruwa na ina yin shi. Kin san sometimes mata suna son namiji mai capacity. Mai mota, ni kuma mota na.
Ba dai kowace mace ba ce. Ai ba a tara an zama ɗaya.
Eh, haka ne, amma kuma samun irin wannan ɗin gaskiya yana bada ciwon kai. Domin kuwa mu samari masu mota mai taya ɗaya, taya biyu, gaskiya suna shan wahala. In taya biyu ne da mu ba huɗu ba.
Haka ne?
Eh. Akwai wani tambaya kuma da zaki mun?
Zan karɓi soyayyanka ba, amma da sharaɗi.
Wane irin sharaɗi?
Kamar yadda zan zauna da kai kaɗai, za ka min alƙawarin ba za ka kula wata.
Duk wanda ya samu mace kalan ki, me amfanin ƙara wata?
Ku mazan ne ba ku da garanti.
No, ba haka ba ne. Kin san shi namiji yana son lallaɓawa. Duk irin yadda mace za ta ɓata mar rai. Mafi yawanci dai irin ɓacin rai da sauransu, rashin aiki, rashin irin tsafta da sauransu haka yake sa wasun ƙarawa. Amma idan ka samu wannan, ka samu wadda take kula ka, ta ɗauke ka tamkar ɗa, ta kasance kamar mahaifiya, ƙawa, irin aboki komai dai abin shawara da sauransu. Kai kanka ma ba za ka san akwai mata a duniya ba.
Kuma gaskiya haka ne.
Haka zalika in kika samu miji irin haka. Amma akasin haka kuma in ka faɗa a hannun da ba shi ba ne, shine sai kiga kuma an samu matsala.
Yanzu dai a taƙaice ka yi alƙawarin ba za ka kula wata ba?
In sha Allah. In dai har kika yarda da mallaka mun kyakkyawan soyayyan ki nan.
Na yarda da kai.
Eh?
Na yarda da kai.
Na gode da yardan da kika mun, amma kuma har yanzu ban gani a idonki ba. Domin har yanzu baki mun kallon shauƙi ko ɗaya ba.
Haka ne?
Mm. Kin iya maganar ido? Gwada mun in gani. Wanda ko da baƙi sun zo mana, kun gane? Da baƙi sun zo gida, ni ina so in yi magana da ke, in yi miki shi.
Hafsan, ku kula, time ya zo fa, zai iya yankewa da kanshi.
Eh? Yanzu zai saurayi ki, amma za ki koya, kar ki damu.
Za ka koya mun?
Zan koya miki.
To shi kenan.
So, ya fi yaushe?
Har yanzu fa muna tare.
Muna tare. Kin tabbata? To shi kenan. Ah, na gode da irin karɓan da kika mun. Na gode sosai.
Ma haka na gode sosai. Kyan alkawari.
Cikawa.